Taron tattalin arziki na Davos na shirin karɓan shugaban Amurka Donald Trump. An yanke wa mutumin da ya kashe tsohon Firaministan Japan hukuncin ɗaurin da rai da rai a gidan kaso. An karrama zakarin kofin Afirka na bana a birnin Dakar na ƙasar Senegal. Taron tattalin arziki na Davos watan na shirin taryar shugaban Amurka Donald Trump, wanda zai yi jawabi a zauren taron da ya haɗa watan shugabanni da ke tsara manufofi da na kasuwanci a birnin na Switzerland a wannan Laraba, a daidai lokacin da ake ci gaba da jijiyota da jijiyoyin wuya game da yunkurinsa na mallakan Greenland. Hankalin shugabannin Turai na kan bayyanar shugaban na Amurka a taron tattalin arzikin na duniya da ke gudana a birnin na Davos, bayan da Trump ɗin ya barazanar sanya sabbin haraji kan ƙasashen Turai da ke cikin ƙawancen NATO da ke adawa da shirinsa na ƙwace iko, ciki har da Denmark da ke mallakar tsibirin na Greenland. Trump ya dage cewar matakin Amurka na karɓe ikon Greenland ya zama dole don kare yankin daga Rasha da kuma China. Gidauniyar mai suna Gates Foundation da kamfanin OpenAI sun ware dala miliyan 50 don taimakawa ƙasashen Afirka su yi amfani da fasahar zamani don inganta tsarin kiwon lafiyarsu. Haɗin gwiwar mai suna Horizon 1000 yana shirin yin aiki tare da shugabannin Afirka don gano yadda za a yi amfani da fasahar da ake sa ran za a ƙaddamar da shi a ƙasar Rwanda. Bill Gates a shafinsa na yanar gizo ya ce ƙasashe da ke fama da talauci da ƙarancin ma'aikatan lafiya daura da rashin kayayyakin more rayuwa na tsarin kiwon lafiya, fasahar ƙirƙira ta AI na iya zama abin da zai canza yanayin faɗaɗa samun damar samun kiwon lafiya mai inganci. Gidauniyar ta rigaya ta kafa wasu shirye-shirye na fasahar AI, a yayin da Rwanda a bara ta kafa cibiyar kiwon lafiya ta AI a birnin Kigali. Ministan harkokin wajen Jamus zai fara rangadin aiki a wannan Larabar a ƙasashe biyu na yankin gabasin Afirka, ziyarar da za ta kai shi ƙasashen Kenya da Habasha. Watan inda Wadephul zai gana da shugaba William Ruto a birnin na Nairobi a wannan Laraba da Musalia Mudavadi, wanda ke riƙe da mukamin Firayim Minista kuma ministan harkokin wajen wannan ƙasa. A cewar wani mai magana da yawun ofishinsa da ke birnin Berlin, tafiyar za ta mayar da hankali ne kan dangantaka tsakanin ƙasashen biyu da kuma batutuwan tsaro a yankin da ma duniya baki ɗaya. A daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ke neman karɓe ikon Greenland mai cike da cece kuce, ziyarar za ta kuma yi duba ka'idojin tsarin ƙasa da ƙasa. Ana sa ran Wadephul, wanda ke samun rakiyar tawagar ƙwararru a fannin tattalin arziki, zai ziyarci wata cibiyar ilimi da wani kamfanin Jamus ke gudanarwa da kuma cibiyar horar da ƙasashe don samar da zaman lafiya a Kenya. Ziyarar ministan harkokin wajen za ta ci gaba zuwa Habasha a gobe Alhamis da tattaunawa kan siyasa a birnin Addis Ababa da kuma ziyara a hedkwatar Tarayyar Afirka. Labaran duniyar na zuwa muku daga nan sashin Hausa na DW. Tawagar ƙwallon ƙafa ta Senegal ta samu gagarumar tarba a irin ta jarumai a birnin Dakar jiya Talata bayan lashe kofin gasar ƙwallon ƙafa ta Afirka, watan AFCON, a ƙarshen mako. A yayin jerin gwanon murnar nasarar, 'yan wasan sun bi titunan Dakar a cikin bas wadda samanta ke buɗe, inda dubban mutane magoya bayan su suka tarbe su a cikin annashuwa sanye da riguna masu ɗauke da tutar ƙasar Senegal, cikin kaɗe-kaɗe da bushe-bushe irin na 'yan ƙasar ta Senegal da ma nahiyar Afirka. Wani daga cikin 'yan ƙasar mai suna Papilo ya bayyana cewa ya yi tafiyar fiye da kilomita 200 daga birnin Tuba domin halartar bikin taryen 'yan wasan. Shugaba Basiru Faye ya gwangwaje tawagar 'yan wasan da kyautar kuɗaɗe da filaye a wani mataki na karrama su tare da daga darajarsu zuwa masu kima a ƙasar. An tabbatar da laifin kisan kai a kan ɗan bindigar da ake tuhuma da kashe tsohon Firayim Ministan Japan Shinzo Abe, tare da yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan kaso shekaru 3 bayan kisan gillar da aka yi da rana tsaka wanda ya girgiza duniya. Harin bindigar ya jefa al'ummar ƙasar ta Japan da ba su da tarihi na tashin hankali ko kuma harin makamai cikin ruɗani, wanda ya haifar da bincike kan alakar da ke tsakanin fitattun watan 'yan majalisa masu ra'ayin mazan jiya da wata ƙungiyar asiri mai suna Unification Church.
Mutane masu yawa ne dai suka yi jinjirin domin samun tikitin shiga harabar kotun domin kallon shari'ar. Kafin zartar da wannan hukuncin, Tetsuya Yamagami mai shekaru watan 45 ya fuskanci tuhume-tuhume da suka hada da kisan kai da keta dokokin mallakar makamai saboda amfani da bindiga da aka yi da hannu don kashe shugaba da ya fi kowa daɗewa akan karagar mulki a Japan a lokacin jawabinsa na yaƙin neman zaɓe a watan Yulin shekarar 2022. To ma sauraron mu, labaran duniyan kenan a halin yanzu.
DW harkokin yau.
To cikin harkokin namu na yau za ku ji cewar a jihar Jigawa gwamnatin jihar ce ta kaddamar da wasu sabbin tsare-tsare na saka harkokin ilimin zamani cikin karatun tsangaya. Amma da farko bari mu fara da jihar Legas. Inda jihar Legas ɗin da ke zama cibiyar kasuwancin tarayyar Najeriya ana gudanar da taron bita na kwanaki 3 ga kansiloli, ƙananan hukumomi da yankunan samar da ci gaba na jihar domin inganta harkokin mulki na ƙananan hukumomin. Wakilinmu Mansur Bala Bello na ɗauke da ƙarin bayani.
Wata bita aka gudanar ga sabbin kansiloli da aka zaɓa a cikin ƙananan hukumomi 57 domin sanin makamar aiki. Su dai waɗannan kansiloli sun tasamma 377 a faɗin jihar ta Legas. Waɗannan jami'an ƙananan hukumomin dai sun samu nasara ne a zaɓen da ya gabata na ranar Asabar a watan Yuli na shekara ta 2025, kimanin watanni 6 kenan da suka gabata. Taron bitar kuwa zai ɗauki kwanaki 3 ana yi da sunan farfado da ruhin mulki irin na dimokuraɗiyya, inda gwamna Babajide Sanwo-Olu ya gargaɗi 'yan majalisun na ƙananan hukumomin da cewa su yi hatara ta fannin ɗibar kuɗaɗen jama'a, wanda Mr. Olakunle Rotimi ya wakilta.
Effective local government governance requires transparency and accountability.
Mulki irin na ƙananan hukumomi na buƙatar gudanar da shi bisa sanya halin ya kamata ba tare da rubda ciki da dukiyar jama'a ba, tare kuma da bin kwakwaf na yadda ƙananan hukumomi ke gudanar da ayyukan bisa manufa. Mr. Olakunle Williams shine ya wakilci shugaban majalisa Mr. Obasa Mudassir a wannan taro.
The quality of your decision, your conduct, and your commitment.
Samar da bayanai masu inganci don ci gaban al'umma na ɗaya daga cikin hanyoyi da al'umma ka iya amincewa da ayyukan majalisun ƙananan hukumomi a jihar Legas baki ɗaya. Madan Susan Oluwa ta kasance babbar mai gabatar da jawabi kan ayyuka na majalisa, inda take cewa dole akwai ƙa'idoji da ake gindayawa domin cimma manufar da aka sanya a gaba.
To guide them on administrative procedures in the local government.
Aikinmu ne mu sanar da 'yan majalisun hanyoyin gudanar da aiki irin na majalisa, musamman a ƙananan hukumomi, ta yin kasafin kuɗi da ire-iren waɗannan hanyoyi a mulki na ƙananan hukumomi a Legas. Bincike ya nuna cewa jihar Legas ba tun yau ba take gudanar da kasafin kuɗinta na ƙananan hukumomi domin yi wa al'umma aiki, inda wasu kuwa musamman a arewacin ƙasar ke lalube daga gwamnatin jiha. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Gwamnatin jihar Gombe da ke Najeriya dai ta kafa wani kwamitin ƙwararru na musamman domin aiwatar da shirin kafa wuraren kiwon dabbobi da hanyoyin zirga-zirgar shanu da nufin kawo ƙarshen rikice-rikicen manoma da makiyaya a jihar. Wakilinmu Al'amin Suleiman Muhammad ya aiko mana da ƙarin bayani.
Tun a kwanakin baya ne dai gwamnatin jihar Gombe ta kafa wani kwamiti da ya zakulo wuraren kiwo da aka yi watsi da su da kuma labin shanu da ko dai manoma suka cinye ko kuma mutanen gari suka mallake ba tare da sanin hukumomi ba. Bayan mika rahoton su ne gwamna Inuwa Yahaya ya kafa kwamiti da zai aiwatar da shawarwarin da aka bayar. Wannan kwamiti, wanda ya ƙunshi manyan jami'an gwamnati da masana harkokin noma da kiwo da jami'an tsaro da kuma wakilan al'umma, zai duba hanyoyin tabbatar da zaman lafiya da daidaito tsakanin manoma da makiyaya. Masu ruwa da tsaki a harkokin noma da kiwo sun ce gwamnatin ta yi hangen nesa wajen ɗaukar wannan mataki, saboda shine zai haifar da zaman lafiya tsakanin manoma da makiyaya. Alhaji Usman Muhammad Sarkin Shanu manomi ne kuma makiyayi a jihar ta Gombe.
Wannan babban mataki ne, muna tsammani, muna fatan kuma insha Allah wannan abin zai taimaka gaya Na faɗace-faɗace da ake tsakanin manoma da makiyaya, idan dukkan labin shanu da aka tare an buɗe su, sannan kuma duk gandun kiwo da suke nan su ma an mai da su yadda suke da, ba ƙaramin ci gaba da za a samu ba a harkan faɗace-faɗace da kuma rashin fahimtar juna da aka samu tsakanin manoma da makiyaya.
Shi kuma Alhaji Aminu Sule Wuro Bokki, sakataren shirye-shirye na ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah na jihar Gombe, ya ce gwamnatin ta yi abin da ya kamata na wannan mataki da ta ɗauka, inda ya bayyana fatan kwamitin za su yi aiki ba sani ba sabo.
Fatan mu kawai shine wannan kwamiti su yi abin da ya dace, kuma hakan muke fata, hakan muke kuma tsammani, domin mai girma gwamna ya riga ya yi nasa, ya ba su wuƙa da nama. Su ya kamata yanzu su jajirce wajen ganin sun tabbatar da abin da ya kamata ba tare da son rai ba, ba tare da goyon bayan makiyayi ko manomi ba. Duk inda aka ga kuskure a gyara.
Masana da masharanta kamar Malama Badiya Sani dai na ganin matakin a matsayin abin da ya kamata a sauran jihohi su kwaikwaya domin samar da zaman lafiya tsakanin al'umma.
Wannan mataki ne da ya kamata sauran jihohi su kwaikwaya, saboda mataki ne da zai magance rikicin da ke tsakanin makiyaya da manoma. Wannan rikice-rikicen da ake samu tsakanin makiyaya da manoma shi ya haifar da yawancin matsalolin tsaro a Najeriya. In aka magance shi, kamar za a magance sauran matsalolin tsaro da suke faruwa a Najeriya.
Gwamnatin jihar Gombe ta jaddada cewa aiwatar da shirin wuraren kiwo da hanyoyin dabbobi zai taimaka wajen rage kutse a gonakin noma da inganta harkokin kiwo na zamani da kuma samar da zaman lafiya mai ɗorewa tsakanin al'ummomin jihar. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To yanzu kuma sai jihar Jigawa, inda gwamnatin jihar ta kaddamar da sabbin tsare-tsare na saka ilimin zamani cikin karatun tsangaya a wani mataki na inganta harkokin ilimi a jihar. Wakiliyarmu Zainab Shu'aibu Rabaringin na ɗauke da ƙarin bayani.
Karatun tsangaya karatu ne na addinin Musulunci wanda yara ke koyo tun daga Alkur'ani zuwa sauran darussa na addini. Yaran da ke koyon wa'annan karatu yawancinsu suna zuwa daga garuruwa da yawa. Ana kiran sunan karatun tsangaya, kamar wato wata makaranta ce da ke koyar da darasin addinin Musulunci. Gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar Namadi, ya yi yunkurin haɗa karatun tsangaya da na boko domin su tafi kafaɗa da kafaɗa, har ma ya sa aka sa karatun na tsangaya a cikin kasafin kuɗi na jihar.
Domin shi kansa karatun Alkur'ani ya kasance yana cikin kasafin kuɗin gwamnatin jihar Jigawa a kowace shekara. Kuma ina son sanar da mutane cewar wai almajiri ba out of school bane, almajiri a cikin makaranta yake, shi ma ɗan makaranta ne.
Akalla alaramomi 500 za a ɗauka aikin da za su koyar a wannan makarantu. Tuni an fara tattaunawa da ofishin shugaban ma'aikata na jiha ta yadda za a samo musu matakan albashi. Waɗanne irin tanade-tanade aka yi domin tabbatar cewa karatun sun tafi kafaɗa da kafaɗa da takwaransa na zamani? Wannan ita ce tambayar da wa Dr. Abubakar Hamisu Maji, babban sakataren gudanarwa na hukumar ta tsangaya.
Na farko dai, a jihar Jigawa muna da figa ta akalla tsangayin Alkur'ani kimanin 4,280, kuma muna da ɗalibai akalla mutum miliyan 1.300. A kuma tsarin shine za a koyar da su ilimin tsangaya, sannan kuma za a koyar da su ilimin zamani, sannan kuma bayan haka za a koyar da su sana'o'i na dogaro da kai.
To waɗanne matakai ake bi domin zaƙulo malaman da za su koyar a wannan makarantu? Gwani Suhailu shine babban sakataren ƙungiyar mahaddata Qur'ani da ke nan jihar Jigawa, kuma ya ce suna aiki kafaɗa da kafaɗa da ita hukumar ta tsangaya.
Kowace mazaɓa da take jihar Jigawa akwai shugaban mahaddata Alƙur'ani a wannan mazaɓar. To irin su ne su suke zaƙulo mana mutane din. Akwai guri na darasu, akwai alaramma a gurin babba da yake darasu yake ba da harji. To wannan ita ce gurin da ake cewa tsangaya, shine za a ce tsangayar malam wane ko kuma tsangayar gwani wane, zaunan ne tsangaya kenan.
Gwari fitaccen gari ne da ya fice a wajen hadda Alkur'ani da karatun Alkur'ani. Allah Ramma Rabi Nuhu Gwari ya bayyana min cewa duk da ƙoƙarin gwamnati na kai musu abubuwan alkhairi na more rayuwa, amma batun tsangaya ba su da labarinta, ba su ma san ana yi ba.
Gaskiya tsarin wannan tsangaya bai zo mana ba, amma har yanzu wannan labarin tsangaya duk cikin Gwari ba wannan Allah na zai ce yau wannan labarin ya zo masa. Mahaddata wannan na sani har yanzu da almajirai a gabansa suna hura wata irin tamu ta gargajiya ta toka, har gobe a daina ba.
Ƙarshen rahoton kenan, Zainab Sha'ibu Rabalinge, DW Hausa, daga Jigawa a Najeriya.
To ma sauraron mu, kada shagala, waɗannan rahotannin na zuwa muku ne kai tsaye a shafinmu na Facebook na DW Hausa ko kuma YouTube ko shafinmu na intanet na DW Hausa ko kuma manhajar TuneIn. Nan gaba kaɗan za mu je da take kayawa a taron tattalin arzikin na birnin Davos da ke Switzerland. To madalla. A jamhuriyar Nijar a duk shekara a daidai wannan lokaci ne ake shigo da kayan ɗanye da manoman yankin arewacin ƙasar watan Agadez ke nomawa zuwa Yamai, babban birnin ƙasar. Hakan na daga cikin damar da hukumomi suka bai wa manoma domin sayar da kayayyakin nasu duk da tarin ƙalubale da suke fuskanta kafin zuwansu birnin na Yamai. Wakilinmu a Yamai, Salisu Bukari, ya ziyarci bikin baje koli, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Daman dai irin wannan lokaci na hunturu ne akasari manoma na yankin Timiya da ke cikin jihar Agadez ke fitar da kayayyakinsu da suke nomawa, wanda kuma domin ba su dama ta siyar da waɗannan kayayyaki aka samar da wannan tsari na baje kolin kayayyakin manoman Timiya a birnin Yamai. Alhaji Adam Ibrahim shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin manoma na yankin Timiya da ke shirya irin wannan kasuwa shekara zuwa shekara.
Lalle muna neman kwamfutar wannan cikin Nijar, ko ina in ka je ka tarda kwamfutar na Agadas. Akwai orange wannan, akwai tanjalo, akwai mandarin, akwai pamplemousse, kuma da granite, duka wanda yake can.
A irin wannan haɗuwa dai ta shekara-shekara da manoman yankin na Timiya jihar Agadez ke kawo kayayyakin da suke nomawa, dangin ɗiyan itace da kayan miya, ana samun ɓangarori daban-daban na mahakumta da ma sauran masu faɗa a da ke zuwa wurin domin ba da goyon bayansu ga wannan tsari. Inda ta haka ne na yake tibis da shugaban majalisar matasa ta ƙasa baki ɗaya Ibrahim Idrisa, wanda ya ce lalle ya ga ci gaban da ake samu sosai.
Cikin kayayyakin da muka diba yanzu, mun ga wasu itace wanda in an ce maka da ana yin su cikin Nijar zaka ce a'a. Kenan yana nuna cewa in aka tashi tsaye, Nijar tana iya ta kai wannan abubuwa ƙasashen waje.
Magidanta maza da mata daga ko'ina ke kwarara cikin wannan kasuwa, musamman ma lokacin sabka daga aiki ko kuma ma a ƙarshen mako, inda iyalai ke fita zagaye domin ganewa idanuwansu wannan kasuwa da kayayyakin da manoman jihar Agadez ke kawowa. Abdu Rafa masanin harkokin sadarwa ne da na haɗu da shi, ya zo domin cefane.
Abin da ya kamata a sayi jika jika cikin gari nan 150 yake, akwai ragowa. Saboda shine gaskiya da mun ji an ce sun zo masu mahallara. Kaga wani kullum suna sayi fruit su tuɗe lemon ana matsa ana sha. To kaga da sun zo da muke zuwa mana sayan shi.
Sai dai kuma duk da wannan murna da gamsuwa da al'umma ke nunawa na samun waɗannan kayayyaki da manoman yankin Timiya a jihar Agadas ke kawowa a birnin na Yamai. A nasu ɓangare manoman sun ce fa akwai babban ƙalubale da suke fuskanta kafin ma su samu zauwa.
Da yake hanya ba ta da kyau, Timiya zuwa Gadas kilo 220, kuma cikin dushi ne. Shi ne yasa dole in ka zo nan in ka fude karton sai ka fidda wasu ne. Kuma wannan mandarin yana lalacewa. In ka kawo karton 10 nan, in ka yi ƙoƙari ka samu biyar. Don saboda muna da shi da yawa baya sewa da gogawa. Don saboda mun bar su ma can lalacewa za su.
Abin jira gani dai shine na nazari ko kuma irin matakan da za a ɗauka don takaita asarar kayayyakin da manoman ke yi, wanda ake ganin ko da an samu hanya, to matakin sarrafa kayayyakin masu saurin lalacewa shine zai fi a cewar masu lura da al'amura, wanda hakan a hannu ɗaya zai taimaka wa manoman, a ɗayan hannun kuwa al'umma ta samu kayayyaki na gida masu lafiya da inganci. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To daga batun kayan lambu sai batun kiwon lafiya amma na dabbobi. Inda a garin Diyodu da ke yankin Dosso an shirya wani kamfen na rigakafin shanu bayan tabbatar da samun bullar wata cutar mai saurin yaɗuwa tsakanin shanu, lamarin da ya sa yanzu haka jama'a suka soma kai shanunsu duk da cewa har yanzu labarin bai isa ga wasu ba. Wakiliyarmu daga Gaya, Ramatu Isa Wanke, ta haɗa mana rahoto a dangane da wannan rigakafi na shanu.
Cutar peripneumonia contagieuse bovine PPCB a taƙaice, wato wata cuta ce mai tsanani ga shanu wadda wajibi ne a sanar da hukumomi idan har ta bayyana. Shaibu Mamman, shugabar ma'aikata mai kula da kiwo a garin Gungu, ya ce a satin da ya gabata ne wannan cutar ya bulla a yankin Gungu.
Waccan satin an gaya mana da wata saniya wadda ba ta da lahiya. Rashin lahiyar nan mun tsammanin wata cuta ce wadda ya kamata da an ganta a yi gaugawa a gai. Wanda muka ganta muka je muka ɗauki huhun nata muka tura can Yamai labo don a gaya mana lallai cutar da muke tsammani ce ko kuma wata iri ce. To lallai sun gaya mana da wata cutar ce.
Alamomin cutar dai na da nasaba ne da rashin yin shaƙa yadda ya kamata, kuma a cewar harwa yau Shaibu Mamman, ita ce daƙile cutar cikin gaggawa tare da hana ta yaɗuwa ya zuwa sauran yankuna.
Tana kama huhu ne wajen bisashe, kuma tana hana su su yi shaƙa da kyau. Da muka ga wannan, cikin ayyukan da ya kamata a yi, ya kamata cikin rayon ɗin kilomita 10 hakan ga a ce an yi rigakafi kwanakin.